A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sako izuwa ga barista bakon AD ɗan tashan Bauchi, ma'ana Idris, Dr. Idris Dutsen Tanshi. Wannan bako wai shi barista ya zauna a kujera na Idrisu. An tambaye shi akan fatawa na mutum zai iya ba da naira 90, zai ba da naira 100 a bashi naira 90 a bisa wannan hali da muke ciki na canjin kuɗi. To kasancewar mun gaya muku Wahabiyawa wallahi ba sa karatu, wallahi ba sa karatu. In san ɗan iya karatun Qur'ani da ɗan tafsiri sama sama, suka ɗan haddace hadisi, shikenan kawai sun zama malamai. Ba sa karatun fiqihu, ba san fiqihu ba, san hukunce hukunce ba. To wannan barista dai za ku gani da idanunku inda ya lallaba, ya lallaba, ya lallaba. An mai tambaya akan canjin kuɗi, sai lallaba ya koma ba da amsa akan sallah. Tambaya daban, amsa daban, saboda bai san ainihin hukuncin hakan ba, bai yi karatu na fiƙihu ba, bai san addini ba. Sai ya ce ai shi maganan kuɗi misilin bi misilin. Abin da ya faɗa kenan kawai, misali da misali. Ma'ana amsan da ya bayar lallaɓawa ya yi sauka akan tambaya, sai ya koma ya ci gaba da bayani akan sallah. To saboda haka barista kake ko wane ne, ga mai ɓaro ta zai baka karatu. Ka je ka duba cikin littafin Mudawwana, sannan ka je ka duba cikin littafin Muktasar, sannan ka duba cikin littafin Askari. Duk waɗannan malaman ƙwara uku sun kawo bayani akan ainihin abin da ya shafi ɓangaren kuɗi, ana canjin shi da kuɗi. Abin da musamman Imam Malik ya kawo a cikin Mudawwana, ya ce wal mansusu wal mashhuru karahiyatu tafaduli wan nasa'i fil fulusi. Yace wal mansusu, abin da nassi ya zo, wal mashhur, abin da yake mafi shahara, inji Imam Malik, ya ce shine karahiyatu tafaduli. Gashi nan ana baka karatu, ba kwa karatun fiqh wallahi. In an ce muku jahilai ku zo kuna musu. Karahiyatu tafaduli, an ki makaruhi ne ya zama an samu fifiko, wannan sa'i da jinkiri, fil fulusi, a cikin kuɗi. Makaruhi ne amma ba haramun ba ne. Wannan hali da ake ciki, idan har zaka mutu, idan har babu yadda za a yi, ba abincin da zaka ci, kuma ba yadda za ka samu kuɗin, dan ka ba da 10,000, dan ka ba da 15 ka ansa 10,000, babu laifi. Kawai makaruhi ne a wurin malaman fiqh Malikiya, wallahi ba laifi. Makaruhi ne. Me ma'anar makaruhi? An ƙi haka, amma ba haramun ba ne, ba laifi ba ne. Ka ba da 15,000 ka ansa 10, babu laifi. Wannan ita ce mazhaba ta Imam Malik. To amma bari in sa muku wannan makarhon ku gani. Ɗaya daga cikin wayannan barista ne a cikin Wahabiyawa, amma gashi bai san hukunce hukunce ba. Ya kamata jama'a mutane, tunda an yi tambaya ce mai muhimmanci, ya kamata ya ba da amsa da ta ilimi, kamar yadda yanzu mu muka ba da references. Ya kamata ya warware wa mutane ainihin wannan shubhar da ake ciki. To saboda haka, ya ku Wahabiyawa na duniya gabaki ɗaya, kun tambaye malamin ku barista wanda ya ziyarci Idi Dutsen Tanshi, ya kasa ba da amsa. Gani ni mai ɓaro ta na baku amsan tambayan ku. Babu laifi a ƙa'ida ta Malikiya, maza ba ta Malikiya, in ji Imamu Malik, ba in ji mai ɓaro ta ba. In an zo maganan canjin kuɗi kamar halin da ake ciki, babu laifi ka ba da 15,000 a baka 10,000. Makaruhi ne, ba abu ne wanda yake haramun in kai ko za ka samu zunubi ba. To saboda haka bari in sanya muku kuji.
Sai tambaya ta gaba, ya ce, "Assalamu alaikum malam, me hukuncin na ba da tsohon kuɗi naira 100 a bani naira 90?" Wato halin da ake cikin zuwa, to bi ma'ana ya ba da tsohon kuɗi naira 100, shi kuma bai sababbi naira 90. Wai mai hukuncin haka?
Ai inda za a yi mu'amala ta kuɗi, ana yin ta ne yadan biyadin kuma mithlan bi mithlin. Gani ka san ba gaskiya ba ne. Waye ya zo da sallah? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce, "Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." To kaga in dai kana son Allah da gaske, sai ka bi Annabi sallama, shine kai sallah. Kuma shi ya faɗa cikin hadisin Abu Dawud, "Al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar." Alƙawarin da ke tsakaninmu da kowa shine sallah, duk wanda ya bata ya zama kafiri. Bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri menene? Tarku sala.
To mutum baya sallah ya zama kafiri. Kafiri yana shiga aljanna ne? Ba zai shiga aljanna ba. Kuma da kana son annabi, ai da ka mai da'a. Man Jafar ya faɗo ta magana da yan bid'a suka yi ta zage shi. Yace ka kaf Qur'ani aya ɗaya ce ta magana so akan annabi, amma biyayyarsa shine so ɗin. Kuma ayar ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha, sai ce ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Ya lissafa waɗannan abubuwa guda takwas, ce in kun fi son su sama da Allah, sama da manzon Allah, sama da jihadi, ku sha zaman ku. Muna gane ha? Amma aya nawa ce ta ce ayi wa Allah da'a, ayi wa annabi da'a? Ba na ja guda biyar ba masu ati'ullah wa ati'ur rasul. To ina man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Ina ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Duk haɗa waɗannan, to annabi sallama shi ya zo da wannan. Shi biyayyar annabi shine addini. Shi ya zo da sallah, kai sallah. Shi ya ce in baka sallah ka zama kafiri. Qur'ani ya ce kafiri dan wuta ne, sai ka zaɓi abin da zaka yi. Allah ya tsare mu. Malaman bid'a su ji tsoron Allah, su ringa gaya mutane addinin gaskiya. Wallahi in girma ma kake nema, gaya wa mutane addinin gaskiya, sai Allah ya sa a girmama ka. Amma yanzu za ku zo ku ringa maganganun da ana kallon ku, ana mutum bayani sai ce dama waɗannan haka suke. Allah ta'ala ya tsare mu.
Sai tambaya ta ƙarshe, ya ce malam Allah saka da alheri, ya ce malam menene hukuncin cewa don Allah don annabi? Wato idan mutum yana roƙon wani abu ce don Allah don annabi.
To gaskiyar magana, dukkan abin da yake haƙƙi ne na Allah, to ba wanda zai shiga cikin wannan haƙƙin. Kuma dan kar ma ka ɗauki wani ka kai shi matsayin ubangiji, sai Allah ya ringa cewa annabi sallama bawansa ne. Cikin Qur'ani tun daga Bakara, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi, subhanalladhi asra bi'abdihi fa awha, huwa alladhi yunazzilu ala abdihi. To kuma sannan sai ya ce wa annahu lamma kama Abdullah. Duka wannan annabi sallama bawansa ne. Kuma Allah madaukin sarki ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i. Manzo Allah ya ce idza sa'alta fas'alillah. Ashin an tashi roko ko magiya ana yi ne da Allah, domin shi bawa ba zai yi aiki dan annabi ba, zai yi aiki ne dan Allah, amma zai koyi aikin ne a gurin annabi, sai aikin kuma dan mai bayar da sakamako. To kasan su in bid'a kana faɗa wanda zai ce ha gani ko?
Eh, ba sa son annabi.
Ba sa son annabi. Muna gane ha? Amma suka ce Shehu Barhama Allah ne, ko bar tambaya, shi mai san annabi ne. Tunda ka ɗauki Barhama ka kai shi matsayin ubangijin annabi, amma kai mai san annabi ne. To shi addini sai ba ka yi shi yadda yake. Kuma san annabi, malamai suka ce in ka ce wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sai ka ce to kana da abubuwa guda huɗu: da'atuhu fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbar, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a. Naka da shari'a zaka bauta haka. Allah shine abun roko. Shi da kansa a hadisin Tirmidhi zai ce idza sa'alta fas'alillah, bai ce fas'alillah wa rasulahu ba. To haka annabin ya faɗa. In ka ce ni da na faɗa kin annabi nake, to shi annabin da ya faɗa a hadisin Tirmidhi shi ma kin kansa yake. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka. Kamar yadda malam ya faɗa, yanzu inda za ka ce kar mutum ya ce don Allah don annabi, to sai yan bid'a su ce to ka ji su ko maƙiya annabi, wai ma kar a ce don annabi. A ba haka ba ne. Mu mun yadda annabi yana da daraja, darajarsa ta fi ta kowa ma, amma mu muna maganar shari'a ce. Shin sahabbai suna cewa don Allah don annabi? Ba su faɗa. Manzo Allah ya umarni da in da ka roƙi abu ka ce don shi don Allah, bai yi ba. Yanzu ga wata magana da manzo Allah ya faɗa a hadisinsa, inda mu ne muka faɗa, wala da yan bidiya sun dinga tsine mana bila adadin. Me ya faru? Wani ne ce masha Allahu wa shi.
To yan uwa, kun dai gani da idanunku yadda ya lallaba, ya lallaba, ana magana akan canjin kuɗi, ya lallaba ya tafi bayani akan sallah. To da sai ka ce ban sani ba, la adri nisful ilimi. Malamai suka ce in an tambaye ka abu ka ce baka sani ba, rabi ne na ilimi. To amma saboda kada ka ji kunya, ka lallaba, ka lallaba. Kuma kar ka manta cewa ba wai kawai jahilai ne kawai suke kallon ka ba, a malamai za su iya kallon ka. Gashin wa mun ganka ko mun zo mun baka karatu, Kuma waɗanda suka yi tambaya a cikin Wahabiya su ma Allah ya sa su fa'idantu, domin wannan tambaya ce mai mahimmanci kuma a lokacin da take da buƙatuwan a tambaye malamai. To amma da aka tashi sai aka tambaye Wahabiyawa. Duk girman ba Wahabiya za ga shi wallahi ɗalibi ne. Duk girman rawanin shi, duk girman mustawan karatun shi, wallahi za ga ɗalibi ne. Yanzu je ka duba ka gani. Sannan magana ta gaba, kamar yadda kuka ji, an ƙara mai tambaya akan cewa wai shin me hukuncin ka ce mutum ya bani abu, ya baka abu dan Allah dan Annabi? Kun ji amsan da ya bayar, kun ji amsan da shi ma wannan Idi Dutsen Tanshi ya bayar. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ce mutum ya baka abu dan Allah dan Annabi, wannan shike da asali. Ka ce mutum ka bani dan Allah dan Annabi shike da asali, amma dan Allah dan san Annabi bai da asali. Idan ka ce mutum ya bani abu kaza dan Allah dan Annabi, ba wai ana nufin cewa Annabi an haɗa shi da Allah ba ne. Annabi wasila ne. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. Allah ya ce ya ku masu tsoron Allah, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, in za ku zo wajen Allah ku samu tsani. Waye tsanin mu? Shine Annabi Muhammadu. Yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, ran da za a kira kowane shugaba a kowace jama'a da al'ummanta ran alkiyama. Ba mu isa mu je wajen Allah ba kai tsaye, Annabi sai ya kai mu, shine jagoran mu. To muna riƙon Annabi, muna riƙon Annabi a matsayin jagora ne, ba abin bauta ba. Ba ma bauta wa Annabi. Annabi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, kamar yadda sauran annaba irin su Annabi Isa, inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami. Mun san lalle manzo Allah bawan Allah ne. Alhamdulillah allazi nazzala ala abdil kitaba, alhamdulillah allazi anzala ala abdil kitaba. Bawan nan Annabi bawan Allah ne. Shi yasa zaka ji bai Barhama sahibul faidi na cewa idza qulta Abdullahi sayyidu kalqihi litansib lahu ma shita la taktashil kufra ko la taktashil itra. Idan ka ce Annabi bawan Allah ne, shugaban halittun Allah ne, to ka jingina ma Annabi duk abin da ka ga dama, kar ka ji tsoron a ce ma kafiri. Ba mu ce Annabi Allah ba ne, ba ma kuma hada Annabi da Allah. Annabi bawan Allah ne, abduhu abdan shakura, bawa ne mai gode ma Allah. Afala akuna abdan shakura? Lokacin da Annabi ke ta tsaye da sallah, Nana Aisha ta ce bawa ya Rasulullahi, wai shin kai ba Allah ya ce inna fatana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara ba? Allah ba ya ce ya gafarta maka abin da ka aikata da abin da zaka aikata ba, duk da Annabi bai taɓa laifi ba? Sai ya ce ya Aisha, afala akuna abdan shakura? Ba zan zama bawan Allah mai gode ma Allah ba? Dukkan mu sufaye mun tafi akan Annabi bawan Allah ne, amma ya fi kowa, muna da ƙin tsani ne. To ga tahaddi ga mai baro ta, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk duniya babu hadisin da Annabi ya ce in za ku roki wani ku ce dan Allah dan san Annabi. Wannan biɗa ce, biɗa ne, babu wannan hadisin. Duk wanda ya kawo zan bashi 200,000. Hadisi wanda ya kai shekara 100 inda Annabi ya ce za ka roki abu mutum abu ka ce dan Allah dan san Annabi. Idan dan Allah dan Annabi bai halatta ba, to dan Allah dan san Annabi ma bai halatta ba, don babu aya babu hadisi, duk duniya babu. Amma kuma dan Allah dan Annabi shi yana da Idi Dutsen Tanshi, ka ji mai barota, yana da asali. Ka je ka duba cikin littafin Imam Zahabi. Imam Zahabi ya kawo a cikin Dalailin Nubuwa. Imam al-Baihaqi kai, Imam al-Baihaqi a cikin Dalailin Nubuwa. Zaka ji Imam al-Baihaqi yana cewa alaikum bi dalailin nubuwa fa innahu kulluhu hudan wa nur. Na umarce ku ku rinka karatun littafin Dalailin Nubuwa domin dukkan shi haske ne kuma shari'a ne. To a cikin Dalailin Nubuwa na fitar da wannan. Lokacin da Annabi Adam ya ci ‘yar itatuwar da Allah ya hana shi, inda Allah ya ce uskun anta wa zawjukal jannata kula min ragadan haisu shi'tuma. Da shaidan ya zagayo daga baya ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi ya Adamu, ba zan nuna maka bishiyar da in ka ci zaka dawoma ba, za ka yi mulkin da ba a tsuba. Fadallahu ma bi gurur falamma zaqa shajarata badallahu ma sawatuhuma wa dafika yaksifani alaihi wa min warqil janna. To a lokacin mai Annabi Adam ya ba da Allah ya gafarta masa, sai da ya kafa kafa da Annabi Muhammadu, sai da ya roki Allah ya ce Allah dan Annabi ka gafarta mun, ba dan san Annabi ba, dan Annabi. Imam al-Baihaqi ya kawo cikin Dalailin Nubuwa. A Qur'ani me ya faɗa bayan sun ci itatuwa shi da Hawwa? Qala rabbana zalamna anfusana, suratul A'raf ko, wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal kasirina. Allah mun zalunci kanmu, in ba gafarta mana ba mun yi asara. A Qur'ani abin da Annabi Adam ya faɗa kenan. Amma a hadisi fa, jiga cikin Dalailin Nubuwa, Imam al-Baihaqi ya ce Annabi Adam cewa ya as'aluka bi haqqi Muhammadin, Allah ina roƙonka dan Annabi Muhammadu, ba dan san Annabi Muhammadu ba, dan Annabi Muhammadu. Illa ma gafarta li, na san zaka gafarta mini. Sai Allah ya ce ya Adamu kaifa arabta Muhammadan, ya aka kasan Muhammadu, walam akluqu, ban halicce shi ba. Sai ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji na, lamma Kalakata ni, lokacin da ka halicce ni, rafatu rasi ila sama, na ɗaga kaina sama, fara'aitu ala qawa'imil arshi, sai na ga an rubuta a kafafuwan al'arshi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Abinda na ga an rubuta kenan. Fa'alimtu ala annaka lan tudifa ila ismika illa ahabbul kalki ilayka. Allah, daga nan na gane ba za ka taɓa haɗa sunanka da kowa a cikin halitta ba sai wanda ka fi so.
Sai Allah ya ce ya Adamu innahu la habbul khalqi ilayya, lalle Muhammadu shi na fi so a cikin halitta na. Iz sa'altani bi haqqi qad gafartu laka, tun lokacin da kace min dan annabi Muhammadin na gafarta maka. Laula Muhammadu ma kalakatuka, ba dan Muhammadu ba da ban halicce ka ba, wa ma kalakatul anbiya wal mursalin, da ban halicce annabawa da manzanni ba. To saboda haka Idi Dutsen Tanshi, da kai da bakonka wannan professor yake ne ko wane ne, ga karatu daga mai baro ta ya baku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk duniya babu hadisin da annabi ya ce zaka roƙi batun ka ce dan san annabi. Dan san annabi bai da asali, amma dan Allah dan annabi yana da asali. Walau annahum izzalamu anfusahum ya rasulullah, walau annahum izzalamu, ina ma dai a ce lokacin da waɗannan sahabbai suka zalunci kawunan su, ja'uka sun zo wajenka ya rasulullahi, fastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasulu, annabi ya ce Allah gafarta musu, la wajadullaha, za su samu Allah tawwabar rahima, mai karɓan tuba ko mai jin kai. To saboda haka kimar annabi ta wuce nan. Mu ba ma bauta mu annabi. Annabi Muhammad bawan Allah ne, mun san da haka. Ba wani sufi ko ɗan ɗariƙa da yake kai manzon Allah makamin Allah. A'a, kawai muna girmama annabi ne. Allah ya ce li tu'minu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasuli, ku yi imani da manzon Allah, wa tu'azziruhu, ku girmama manzon Allah, wa tuwaqqiru, ku kambama shi, ku kambama annabi. In an yi magana ku ce annabi ya ce la tadaruni kama daratin nasara masi ibn maryama, kada ku rinka ƙetarar da ni iyaka kuna ziga ni kamar yadda nasara ta ƙetarar da Isa ta ce dan Allah ne. To mu ba za mu ƙetare annabi ba, amma ba wanda ya san farkon annabi balantana ya san darajarsa. Shine wanda ya ga Allah, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kulli suwa haza wara'a wara'i. Annabi Musa ya ce rabbi arni anzur ilayka, Allah ina son dan ganin ka. Allah ya ce lan tarani Musa, baka iya gani na. Annabi yana zaune a ɗaki, Allah ya aiko ya ce ka je ka ce wa masoyina ni Allah ina son ganin shi. Suka gana da Allah. Suka yi sirrin da duk malaman tafsirin duniya ba wanda ya gaya maka abin da aka yi tsakanin manzo Allah. Ba wa ila rabbi ma auha, wallahi duk malaman tafsiri kowa ya zo da sai dai ya shiru. Tsakanin Allah da manzo Allah aka yi wani sirrin da ba wanda ya sani har ran tashin alkiyama babu wanda zai sani. Saboda haka wannan dan takaitaccen sako ne zuwa gare ku, kai da Idi Dutsen Tanshi da kuma wannan bakon naka da ka zo da shi, ga karatu kun samu daga mai baro ta. Wassalamu alaikum.